Malam, malam, tun jiya nake gaya maka babu fa abincin da za mu karya a cikin gidan nan.
Ya isa, ya isa.
Kai, ga tarin mabiya, gaskiya za mu yi kuɗi, la la la. Kalli wani ma, wai ya ce mu haɗu. Lalle kuwa zan je Abuja. Ranka ya daɗe, gaskiya na gode sosai, na gode sosai. Ban taɓa tsammanin zan samu kuɗaɗe masu yawa haka ba. Ka maida ni babbar yarinya, gaskiya ba zan taɓa mantawa da wannan ba. Kai, kalli fa, wai ni ce nake irga manyan kuɗi. Mama, ga wannan duka naki ne.
Na gode ɗiyata, dama na sani. Ke ɗin arziki na ce, a jikina nake ji da ke zan huta. Kai, kajin nan sun gasu.
Wallahi mama akwai daɗi.
Ƙarshenki ya zo daga yau ɗin nan.
Ka bar ni, ka bar ni. Dan
Ba zan taɓa barin ki ba.
Allah ka ƙyale ni na tafi.
Kalla ki ga mutuwarki.
A wani gari da ake kira da garin Tambai, akwai wata masifaffiyar mata mai baƙar zuciya, ana kiranta da Mama Jummai. Babu abin da Mama Jummai ta tsana a rayuwarta kamar talauci. Ga shi mijinta Malam Bashari samsam ba ya da ƙarfi, sai dai mutum ne mai wadatar zuci da kuma godiyar Allah a duk abin da ya samu a rayuwarsa. Mama Jummai tana da yaranta guda biyu, Isilin da kuma Yasmin. Yaran suna da kirki sosai, sannan kuma suna matuƙar ƙaunar iyayensu. Kullum da safiyar Allah, sai sun ji Mama Jummai tana yi wa mahaifinsu Bashar masifa. Da sassafe za ta tashi ta fara cewa da shi, "Bashari, ina gaya maka Bashari, babu abincin da za a karya da shi a cikin gidan nan, amma na ga alamar hakan ma bai dame ka ba. Ko so kake yi in ta shan ruwa? To ko so kake yi mu mutu ne? Hakkinka ne fa Bashari, hakkinka ne ka je ka nemo abincin da za a ci a wannan gidan." Babu abin da Malam Bashar yake cewa da ita, sai dai ya ce da ita, "Ki yi haƙuri Jummai, komai mai wucewa ne. Ina ta kucu-kucu, so nake yi na samu jari in koma kasuwa." Sai ta ce da shi, "Ka ji ai, ka ji ai, to nufinka da ruwa kake son mu rayu? Ka san dai dole ne mu ci abinci ko?" A duk lokacin da Jummai take cin mutuncin Bashari, Islin da Yasmin ransu yana matuƙar ɓaci. Hakan ya sa bayan sun koma ɗaki sun zauna, ga yunwa cikinsu sai ƙarar yunwa yake yi, ga kuma ɓacin ran yadda mahaifiyarsu take tozarta mahaifinsu. Sai suka zauna suke yin shawarwari, shin sana'ar me za su fara wanda za su ɗauke wa iyayensu nauyinsu? Islin ta iya kitso domin tun lokacin da take ‘yar ƙarama, idan mahaifinta ya siyo mata kayayyakin ‘yan tsana, tana dagewa ta koyi kitso a kansu domin yana matuƙar burge ta. Ta inda ita kuma Yasmin babu abin da yake burge ta sai ƙawa da kuma gayu. Halinsu yana yin shige da halin mahaifiyarsu. Sai Isilin ta ce da Yasmin, "Me zai hana Yasmin na fara yin sana'ar kitso, tunda kin ga ba ta buƙatar jari, kuma na iya kitson nan. Kin ga za mu riƙa samun abin da za mu rufa wa kanmu asiri." Sai Yasmin ta ce da ita, "Haba Isilin, tozarci kike so ki nemo mana? Kamar mu, don dai kawai rayuwa ta taɓa mu? Ai wallahi abin kunya ne a ce ana yin sana'ar kitso a gidanmu. A gaskiya ban goyi bayan ki fara yin kitso ba." Sai Isilin ta ce da ita, "Kin ga Yasmin, dole ne na fara yin sana'ar kitson nan, domin mahaifinmu ba ya da shi. Kullum mahaifiyarmu kamar za ta zage shi a kan rashin kuɗi, sannan ba mu da jari, yunwa muke ji, dole ne mu ci abinci." Sai Yasmin ta ce da ita, "Cabɗijan, ai ko Allah ya kiyaye. Ina laifin ma ki ce mu je mu aro kayayyaki masu kyau, mu zo mu saka mu yi rawa mu ɗora a yanar gizo.
Kin ga za mu samu samari masu kuɗin gaske, waɗanda za su zo su riƙa ba mu kuɗi ba tare da mun sha wata wahala ba. Sai Islin ta ce da ita, amma kin san haramun ne mace ta yi kwalliya, ta kuma yi rawa, ta ɗora hotonta a social media babu mayafi. Haka kawai tarin maza waɗanda ba muharramansu ba su riƙa kallon su. Yasmin, ya kamata duk yanda za ka yi ka nemi kuɗi, ka tsaftace nemanka, sai Allah ya sa maka albarka. Dole ne zan fara yin sana'ar kitson nan. Washe gari da sassafe kuwa, sai Islin ta fara bin gida-gida, ta gaya musu tana yin sana'ar kitso. Ai kuwa kafin ka ce meye wannan, gidansu ya cika da mutane duk sun zo kitson Islin. Ai ko kitson nata gwanin daɗi babu zafi, sannan kuma ga sauri. Hakan ya sa take samun rufin asiri. Sai ya zamana kullum ba a rasa kuɗin da za a karya da abincin rana har da na dare ma, sannan da sauran 'yan buƙatunsu. A kowace rana, Malam Bashar sa wa Islin albarka yake har ma da Yasmin, sai dai mahaifiyarsu ba ta yaba da ƙoƙarin Islin ba. Wata rana a yayin da Mama Jummai take zaune a kan kujera tana cin tuwo, sai take cewa da Islin, Allah dai ya kyauta. Yara suna yin ƙoƙari su yi arziki, su siya wa iyayensu ƙaton gida, su siya wa iyayensu mota, su yi rayuwar jin daɗi. Amma ban da ke, ban da ke Islin, ki rasa sana'ar me za ki yi sai wani kitso? Sai Yasmin ita ma da take cin nata lomar tuwon, sai ta ce da ita, wallahi mama kamar kin shiga cikin zuciyata. Ai wallahi tallahi Islin biki kyauta mana ba. Saboda Allah, ki rasa sana'ar me za ki yi sai kitso? Kin sa gidanmu ya zama gidan talakawa? Kullum 'yan kitso a cike? Sai Islin ta ce da ita, ai kitso ya gama miki komai Yasmin. Tun daga lomar tuwo nan a gabanki kina ci. Ba kamar da da ba da sai dai mu ta korar ruwa, muna cikinmu yana ta ƙara kamar zai fito. Sai Yasmin ta ce da ita, yarinya kenan. Ki jira nawa zuwa. Ki jira yanda zan ƙawata gidan nan, in nemo wa gidan nan arziki. Domin duk inda arziki yake, zan je na nemo shi Islin. Sai mahaifiyar tasu ta ce da ita, yauwa ɗiyar albarka, na sani wallahi, na sani Yasmin, a jikina nake jin ke ce silar arzikina. Ai kuwa washe gari da sassafe, sai Yasmin ta je gidan wata ƙawarta ta a'ara mata kaya, har da su takalmi, ta cakare ta ci kwalliya sosai. Ƙawar tata tana da fitilar haske, sannan tana da babbar waya. Ai ko ta ara ta kama kyamara, ta fara ɗaukar rawa. A lokacin tana ɗorawa, sai ta samu dubban mutane suka biyo ta. Hakan ya sa take da mabiya da yawa. Sai manya-manyan masu kuɗi suka fara yin magana da ita, suka fara zuwa har gida suna fita da ita. Ai ko da sun dawo da ita, sai su ba ta ɗaruruwan kuɗaɗe. A lokacin da ta fara kai wa Mama Jummai manyan kuɗaɗe, da farko ta fara kai mata dubban ɗaruruwan kuɗaɗe, sai ta fara guɗa, sai take cewa, ai yar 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 yari, sai ke ɗiyar arziki, a goshinki nake ganin arzikina. Dama na sani Yasmin, ke ce wacce za ki share min hawayena. Allah dai ya raya mini ke. To gobe kuma ina za a je? Sai ta ce da ita, eh mama, akwai wani saurayina ya ce zai zo mu fita mu je mu sha ice cream. Sai ta ce da ita, yauwa ɗiyar albarka, idan an tashi an gama shan ice cream ɗin, a ɗan taho min da ɗan gasasshen zabin nan, kin san akwai daɗi. Sai ta ce da ita, to shi kenan mama, ba ki da matsala, ai kin haifa. Sai ta tashi ta tafi. Sai Islin ta kalli mahaifiyar tasu, sai take cewa da ita, amma mama kin san wannan abin da kike yi, wallahi Allah zai tsai da ke da Yasmin a ranar gobe kiyama, domin Yasmin abar kiwo ce a gare ki. Allah zai tambaye ki akan kiwon da ya baki, domin kin ci amana, ba haka Ubangiji ya ce a yi ba. Sai Jummai ta kwashe ta da mari, sai ta ce da ita, ke da Allah rufe min baki, mai matacciyar zuciya irin ta Bashar mahaifinta. Wallahi ku dai kun yi asara, da ke da mahaifinki Bashari, da alama a talauci da tsiya za ku ƙare.
Tashi ki tafi ki bani guri, kina wani kitso kina ba wa mutane kuɗi suna cin gayan tuwo. Ga ɗiyar arziki nan, daga gasasshen kaji sai yogurt, sai askirim da su nake karyawa, sai dankali da ƙwai. Yaushe zan tsaya biye miki kina kawo min harkar tsiya? Sai ta tashi ta yi tafiyarta. Sai Yasmin ta riƙe kuncinta domin ta ji zafin marin. Tana kuka sai take roƙawa mahaifiyarta gafarar Ubangiji, domin ta tabbatar da cewar hakan da take yi zai iya janyo mata fushin Ubangiji. Ana cikin haka, kullum arzikin Yasmin ƙara yawa yake, sai ta siya wa mahaifiyarta ƙatoton gida, ta siya mata mota. Sai mahaifiyarta ke cewa Malam Bashari, "Bashari, to ɗiyarka dai ɗiyar arziki, ta siya mana ƙaton gida, saboda haka za mu tashi daga wannan ruɓaɓɓen gidan, mu koma haɗaɗɗen gidan da ɗiyarka ta siya mana." Sai Bashari ya ce da ita, "Allah ya kiyaye, wallahi son zuciya ba zai taɓa sa in goya wa saɓon Allah baya ba. Ke ma dai kin san yarinyar nan ba ta da sana'a, samari ne suke ba ta kuɗi, kuma samarin nan ba aurenta za su yi ba. A kan me za su saya min gida haka kawai in ɗauki ciki in koma? Ke dai da kika ga za ki iya, Allah ya ba da sa'a." Sai Isilin ita ma ta ce tana tare da mahaifinta, ba za ta koma ba. Sai Mama Jummai da ita da Yasmin suka koma wannan tamfatsetsen katafaren gidan. Rayuwa ta canja, suka koma masu kuɗi. Manya-manyan ƙawayen Jummai masu kuɗin da suka raina ta a baya, suka daina harka da ita tunda mijinta ya samu karayar arziki. Sai duk suka dawo suka ci gaba da harka da ita, domin ita ɗin ma yanzu ta farfaɗo ana damawa da ita. Sai Jummai take jin daɗi a kowace rana. Ita kuma Isilin ta ci gaba da yin kitsonta, tana ba wa mahaifinta abinci, sannan tana gyara gidan. Kullum mahaifinta cikin sa mata albarka yake. Sai ta samu saurayinta mai rufin asiri, sai mahaifinta ya aurar da ita ga shi. Mama Jummai ko zuwa halartar bikin Isilin ba ta yi ba, domin a cewarta babu ita babu tsafga da talaka. Tunda ta ba ta shawarar kada ta aure shi, ta aure shi, to ta je Allah ba su zaman lafiya. Amma ita dai kam babu ita babu ita. Sai ta yanke alaƙarta da Isilin. A lokacin da Isilin ta auri saurayinta yana da ɗan rufin asirinsa, domin suna cin mai kyau suna shan mai kyau, sannan a hakan yana kula da mahaifinta. Saurayin nata ya kasance yana sana'ar gwangwan ne. Ba a wani ɓata lokaci ba da aurensu, Allah ya albarkaci auren, sannan suka yi arziki sosai. Ita kuma Yasmin, wata rana wani babban saurayinta sai ya kawo mata dala miliyan 1. Bayan ta je ta kai wa mahaifiyarta, sai take cewa, "Kai, alhamdulillahi, gaskiya mu da talauci kam sai dai mu kalla ana yi. Saboda haka, yanzu maza ki bi shi, ku je duk inda za ku je, idan za a da a tawon da kayan daɗi." Aiko Yasmin tana farin ciki, ta je ta ba Alhaji Bishasha. Aiko ya kai ta wani gida ya ƙulle mata ido. Hakanan suka ƙwaƙule mata idanunta. Mama Jummai ta yi kwana ɗaya, kwana biyu, ba ta ga Yasmin ba. Hakan ya sa ta shiga cikin tsananin damuwa. Wata rana ta kunna TV tana kallo, tana yagan naman kaji. Kawai sai ta ji ana yaɗa labarai. Ga wata gawar yarinya an tsinta, an gwada mata rashin imani, an cire mata idanu, sannan an yarda ita. Aiko ana hasko hoton yarinyar, sai ta ga ɗiyarta ce Yasmin. Nan take zuciyarta ta buga, ta faɗi ta kamu da cutar ɓarin jiki. Ko motsawa ba ta iya yi. A lokacin da Islin ta ji labari ta tausaya sosai, hakan ya sa ta koma ta kula da mahaifiyar tata, ta kai ta asibiti mai tsada, tana ta kula da ita, sai take gaya mata ta yi ta istighfari domin Allah ya yafe mata duk halin da Yasmin ta shiga ita ce sila. Ai ko hakan aka yi. Kullum Jummai cikin istighfari da kuma nadama take. A cikin asibitin nan har ajali ya same ta. Wannan shi ne ƙarshen son zuciya da kuma kwaɗayi da kuma goya wa saɓon Allah baya. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku mana share na wannan bidiyon. Na gode.